Ɗin File Locker. In dai har kana da wani file haka wanda yake so ka yi block ko kuma kana so ka ɗora masa security a kansa, baka son a gansa, ga dai file ne kamar zip code da zip file da dai sauransu. Kai tsaye dai irin wannan dangin file ɗin za kai tsaye zaka iya blocking ɗin su. Gashi na wannan sunan application ɗin File Locker. File Locker zaka iya amfani da shi kamar yin blocking na hoto, bidiyo da kuma dukkanin wani document. Ga nan zamu taɓa wannan "Let's start head" ɗin nan kamar haka, zamu bashi allowance kamar haka. Kai tsaye idan kana za mu saka security, ga nan daga huɗu ne zuwa takwas, minimum dai guda huɗu ne, kuma zuwa takwas za mu iya sakawa. Kai tsaye bari mu saka wannan security. Mun saka wannan security, za mu taɓa next, sai mu ƙara maimaita security, sai mu clicking na next. Ga nan ya riga mana sai mun ɗinsa. Za mu iya saka dukkanin wani wannan Gmail da muke da shi. Kai tsaye za mu iya zaɓar Gmail mu saka. Ga nan sai mu yi clicking na done. Yauwa, to ka gani kamar yadda yake. Ga nan wannan application sunansa File Locker. Kamar yadda ka gani a nan wajen, ga nan zero folder, zero file. Za mu iya saka folder da kuma dukkanin wani wannan za mu saka masa security. Yauwa, to ka gani kai tsaye ga nan generate, mun shiga taɓa minimize, mun shigo generate, ga nan add email. Ga nan idan har kana so ka yi wannan recovery na Gmail na abubuwan ka da dai sauransu, duk zaka iya yi. Ga nan wajen za mu iya zaɓar wani akan wani wannan za mu yi unlocking, duk dai gashi nan dai za mu iya zaɓa. Yauwa, kamar haka. Yanzu za mu zo na wajen, ga nan za mu iya taɓa wannan lock screen ɗin. Ga nan za mu iya canjin na pin to strong, ga nan dai da sauransu. Amma dai nan wajen muna so mu shigo da file ɗin ne. Kai tsaye ta hanyar da za mu bi mu shigo da file ɗin, za mu taɓa wannan alamar ta plus ɗin nan kamar haka. Ga nan ya nuna mana input file, ga nan new folder, ga nan photo, ga nan photo ko video, ga nan duk za mu taɓa. Amma dai za mu yi input na file kamar haka. Za mu shiga na kamar SD, ba za mu samu a SD ba, sai dai mu shiga kamar na phone haka. Idan muna so mu samu file, za mu shiga Android. Bayan mun shiga Android, za mu shiga data, sai mu ƙara shiga Android cache ɗin nan, shi ma dai babu wannan a ciki. Bari mu ƙara koma wanne za mu shiga. Bari dai mu je ƙasa mu gani ba wani abun da aka ajiye a wajen. Duk da haka dai ba mu samu komai ba a nan wajen. Za idan muka dama za mu iya ɗauko kowane kalar file ko dai bari mu je zuwa ƙasa. Yau ga file nan na HTML. Kai tsaye wannan file ne na HTML, zan iya taɓa shi kuma sannan in kai tsaye zan iya taɓa wannan locking ɗin. Ga nan ya ce mani in tsaya. Ga nan ya riga ya yi done. Ga nan ya riga ya kawo wannan file ɗin. Ga nan har ya buɗe mana file ɗin. Ga nan ya riga ya kawo file ɗin cikin nan wajen, ya riga ya head ɗinsa 1.24 K, wannan KB ne, gashi nan. Yawwa, wannan su amfanin wannan application ɗin kenan. Kar ka manta dan uwa kai follow ɗin mu. Idan kuma kana so kai download ɗin wannan application ɗin, kai tsaye zaka yi zuwa Play Store ka saka File Locker, ko kuma ka je kai tsaye zuwa YouTube channel ɗin mu, ka je kan bidiyon, za ga a ƙasan description na bidiyon za ga mun ajiye muku link ɗin wannan application ɗin. Kar ka manta kai following, kai like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.